Shugaba Donald Trump ya ce zai ayyana mashigar Hormuz mallakin Amurka. Girgizar ƙasa ta halaka mutum 20 a Indonesiya. Mayakan RSF sun kashe mutum 14 a Sudan. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa cewa zai kammala fatattakar Iran, sannan ba da jimawa ba zai ayyana mashigar Hormuz a matsayin wani yanki na Amurka. Trump ya sha nanata cewa Amurka ce ke da iko da wannan muhimmiyar mashigar ruwa da ake amfani da ita wajen safarar makamashi, wadda Tehran ta toshe tun bayan barkewar yaƙin Gabas ta Tsakiya. To amma fa Iran ta musanta wannan ikirarin na Mr. Trump. A lokacin da yake jawabi a wani taron siyasa da aka gudanar a makarantar horas da 'yan sanda a jihar New York, Trump ya ce Amurka na samun nasara a yaƙin. Sai dai jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa wani jami'in fadar White House da ba a bayyana sunansa ba ya ce da wasa Trump ya yi zancen, amma a nata martanin wato mataimakin ministan harkokin wajen Iran Kazem Gharibabadi ya ce mashigar Hormuz ta Iran ce, tana ƙarƙashin ikon Iran kuma za ta ci gaba da kasancewa ta Iran. Ya ƙara da cewa Iran ce kaɗai za ta yanke shawarar rufe ko kuma buɗe wannan mashigar. Jirgin yaƙin ruwan Amurka na George Washington ya fara tafiya daga yankin Asiya da Pacific zuwa Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da rahotanni ke bayyana matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa da ƙarancin kayayyakin aiki a cikin jirgin USS Abraham Lincoln, wadda ya daɗe yana aikin soji a yankin. Jirgin yaƙin Abraham Lincoln na taimakawa Amurka a yaƙin da take yi da Iran, kuma ya shafe sama da kwanaki 240 a jere a teku, lamarin da ya kafa sabon tarihi na tsawon lokacin da jirgin ya taɓa yi ba tare da komawa tasharsa ba. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Democrat sun matsa wa ma'aikatar tsaron Amurka lamba domin ta yi bayani kan yanayin da ma'aikatan jirgin ke ciki. Sai dai sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya faɗa a ranar Alhamis cewa an sauya zancen abin da ke faruwa a jirgin gaba ɗaya. Matakin aika sabon jirgin ruwan zai kawo ƙarshen aikin da takwaransa na Abraham Lincoln ke yi a Gabas ta Tsakiya. Hegseth ya shaida wa manema labarai cewa Amurka za ta iya ci gaba da katange mashigar ruwan Hormuz har abada. Masu aikin ceto sun ci gaba da bincike a cikin baraguzan gine-gine domin gano waɗanda suka tsira bayan wata girgizar ƙasa ta afku a tekun da ke kusa da tsibirin Flores na gabashin Indonesia. Akalla mutum 20 ne suka mutu sakamakon ibtila'in da ya tilastawa dubban mutane tserewa daga gidajensu. Wani jami'in ayyukan ceto, Fathu Rahman, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an tabbatar da mutuwar mutane 20 a garuruwa huɗu daban-daban da ke tsibirin. Ya ce mutane shida sun samu raunuka yayin da ake ci gaba da neman wasu mutane biyu waɗanda ake zargin suna ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Fathur Rahman ya ce akwai wasu mutane biyu suna raye amma sun makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine a ƙaramar hukumar Manggarai bayan girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Kafofin yada labaran gwamnatin Lebanon sun ce wani hari da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar da sanyin safiyar Asabar ya kashe mutane bakwai. Harin shine mafi muni tun bayan yarjejeniyoyin da aka cimma a watan Yuni da suka samar da sauƙi a yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon NNA ya ce jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wani gida da ke wajen ƙauyen Ansar, inda suka kashe mutane bakwai tare da jikkata wasu uku, sannan suka lalata gidan. Rahoton ya ce wannan shine adadin mutanen da aka kashe mafi yawa a hari guda tun bayan da aka samu raguwar tashin hankali tsakanin Isra'ila da Hezbollah a watan Yuni. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare jefi-jefi duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ta kulla da Hezbollah. Wani hari da aka kai a garin Arda na Sudan ya yi sanadin mutuwar akalla fararen hula 14 tare da jikkata wasu da dama, a cewar wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama. Ƙungiyar Emergency Lawyers ta zargi dakarun karta kwana na Rapid Support Forces da kai wannan harin. Tun da farko a ranar, RSF ta yi ikirarin cewa ta karɓe iko da garin da ke yankin Kordofan, inda ta bayyana matakin a matsayin gagarumin sauyi a fagen daga. Ƙungiyar Emergency Ta ce RSF ta kai harin ne a ranar Juma'a a yankin Umm Arda da ke kudu maso yammacin birnin Al-Ubaid. Ƙungiyar ta ce harin ya yi sanadin mutuwar fararen hula sama da 14 tare da jikkata wasu da dama, yayin da dubban mazauna yankin suka tsere daga gidajensu. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Aliyu Abdullahi Imam.
DW sharhunan bayan labarai.
Masauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an wayi gari lafiya. Aliyu Abdullahi Imam ne ke tare da ku a wannan lokacin. A sharhunan bayan labaran, a tarayyar Najeriya, awanni kaɗan kafin al'ummar jihar Osun su nufi rumfunan zaɓe, shirye-shirye suka yi nisa domin gudanar da zaɓen gwamna. 'Yan takara 14 ne ke neman amincewar masu kaɗa ƙuri'ar, yayin da idanu ke kan manyan jam'iyyun da ke fafatawa a tsakaninsu. Domin jin yanayin da aka tsinci kai a gabanin zaɓen, ga rahoton da wakilinmu a birnin Legas Mansur Bala Bello ya haɗa mana.
Rahotanni na cewa an kammala kai kayan zaɓe zuwa ƙananan hukumomi a jihar baki ɗaya, tare da jibge jami'an tsaro domin ganin zaɓen ya tafi ba tare da hatsaniya ba. Jihar ta Osun ta kasance ta biyu ke jam'iyyar adawa in ka ɗauke jihar Oyo suke fafatawa da jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. A dangane da batu na tsaro kuwa, sai da gwamna Adeleke ya yi tattaki zuwa birnin tarayya Abuja domin yin ido biyu da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa bisa cin zarafin 'ya'yan jam'iyyun adawa. Akan haka ne kuwa gwamna Nuruddin Adeleke ya sake kokawa ga jami'an tsaro su kasance masu adalci a zaɓen da za a yi.
I can promise you, I'm still talking, not all security agencies.
Ina tabbatarwa 'yan jihar Osun cewa ba duk jami'an tsaro ba ne bara gurbi, domin har kawo yanzu ina ci gaba da tattaunawa da su kan wannan zaɓe, kuma baya ga haka har taron kwamitin tsaro nake gudanarwa a lokaci zuwa lokaci.
Do regular security meeting all the time.
'Yan takarar manyan kuwa sun hada da gwamna mai neman tazarce Mr. Nurdin Adeleke a jam'iyyar Accord Party, sai kuma Mr. Najim Salim na jam'iyyar ADC, sai kuma Mr. Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC. Madam Oluwatoyin Babalola ta kasance shugabar hukumar zaɓe ta jihar, ga kuma furcinta a dangane da kammala kayayyakin zaɓe zuwa ƙananan hukumomi.
Before, during, and after the election.
Kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe duk mun shirya tsaf tare da abubuwan da suka wajaba domin cimma manufar da aka sanya a gaba, kuma tuni kayan zaɓe sun isa ƙananan hukumomi.
Commission commits to delivering on its constitutional mandate.
A yayin da aka tambayi ɗan takarar jam'iyyar APC Mr. Babalola kan manufar da ya sanya a gaba kuwa idan an buɗe rumfunan zaɓe, ga abin da yake cewa. Ɗaya daga cikin masu kada ƙuri'a a jihar, Mr. David Elisha, ga fatansa ga 'yan takarkarin na jihar baki ɗinsu.
We must establish and strengthen clear coordination.
Ya zama wajibi mu ɗauki mataki na raya jihar Osun baki ɗaya, ba cacar baka ba. Mr. Abdulkabir Akande ya fito daga jihar a birnin Iwo, ga ra'ayinsa da zaɓen mai zuwa.
Sun shirya, an kawo jami'an tsaro sosai. Ne lokacin da na tafi daji ma, na dawo daga daji na haɗu da sojoji da manya-manyan tankuna na yaƙi. To a taƙaice dai ne dai an shirya a yi zaɓe. Kuma ce dai Allah ya ba mutumin ƙwarai, mutumin kirki, Allah ya ba shi sa'a. Amma wanga zaɓe ka irin yadda an ka shirya shi, to gaskiya abin yana cikin hankalin mutane ya tashi sosai.
Za a fito rumfunan zaɓe a jihar domin fitar da gwaninsu a kujera mafi alfarma a wannan jiha. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Shaidar haihuwa na daga cikin muhimman haƙoƙin da ke tabbatar da kasancewar yaro a hukumance a kowace ƙasa. Sai dai har yanzu akwai dubban yara da ba su da wannan shaida a Najeriya. Yanzu haka gwamnati ta ce ta dukufa wajen tabbatar da cewa kowane yaro ya samu shaidar zama ɗan ƙasa tun daga haihuwa, tare da haɗin gwiwar UNICEF da sauran masu ruwa da tsaki. Daga yankin Niger Delta, wakilinmu Muhammad Bello ya aiko mana da wannan rahoton.
Najeriya da yanzu ta bayyana cewar za ta tabbatar da cewar an kai ga yi wa kowane yaro wannan rijistar tare da bashi sahihin shaidar zamowa ɗan Najeriya da zarar an haife shi. Domin kuwa hukumar kula da ƙididdigar jama'ar ƙasar ta NPC ta tabbatar akwai sakaci ta wannan fanni na sanin ainihin yawan yaran da ake haihuwa a sassa da dama na ƙasar. Hukumar ta NPC da ta ce asusun kula da ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF da hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta NIMC game da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin ƙasar ta ALGON sun ɗau ɗamarar mara bayan wannan aiki.
Part of this decentralization drive, the Commission is taking civil registration services closer to the people, particularly those in
Aminu Yusuf da ke zaman shugaban hukumar ta NPC ta ƙasa kenan ke cewar a ƙoƙarin ganin aikin namu ya kai ko'ina cikin ƙasar, za mu tabbatar mun kai ga dukkanin sassa, hatta garuruwa ko ƙauyuka da ke da wahalar zuwa, kuma tuni aiki ya kankama.
Work is progressing steadily.
Ko da yake dai batun na rijistar ƙananan yara jarirai da zarar an haife su kusan ana mai da hankali sosai a sassa da dama na kudu maso gabas da kudu maso kudu, da alamu har yanzu halayyar wasu iyalai na zaɓar haihuwa a hannayen unguwar zomomi a wasu garuruwa da ƙauyuka kan haifar da cikas na hukumomi su kai ga samun bayanan waɗannan jarirai sabbin haihuwa, inda ma wasu bayanai ke nuna cewar hatta wasu ƙananan ɗakunan shan magani na gwamnati da wasu lokutan akan karɓi haihuwa ba safai ake samun bayanan sabbin haihuwar ba. Wani jami'in lafiya ɗaya daga ƙauyukan jihar Rivers ta shiyar garin Okrika da ke bakin ruwa, Mr. Dixon Giadom, cewa
Though many people, they are not exposed to all these health facilities, they prefer going to local places.
Ya ce akwai iyalai da dama da ba su cika amfani da asibitocin gwamnati ba da ake ba da cikakkiyar kulawa ga masu ɗauke da juna biyu har zuwa haihuwarsu. Da damansu sun kwammaci zuwa guraren unguwar zomomi na gargajiya in har suka ji naƙuda ta zo musu. Don haka ire-iren waɗannan bayanai kan jarirai sabbin haihuwa ba a samun su a hukumance. Ta'azzarar irin wannan yanayi ma a wani lokaci baya ya kai ga ɓullar cututtuka da dama ga masu jego da suka yi ta fama da su sakamakon rashin samun kulawa ta zamani da unguwar zomomi ke yi ga mata masu haihuwa ɗin.
Traditional birth attendants, they don't take TT against all the any and any infection.
Wata Tami Williams uwa ce.
I have two children and I'll advocate for children registration to be done.
Ta ce ina da 'ya'ya biyu, ni mai son a yi wa yara rajista ce, nakan kuma faɗakar kan haka domin jarirai na da 'yancin ganin an san da su.
Have a kind of like sense of belonging.
Alƙaluma dai na nuna cewar kaso 60 na fiye da jarirai miliyan 5 da ake haihuwa a ƙasar a duk shekara suna kasancewa ba a rajistar su a hukumance, sannan kama har girmansu suna ci gaba da kasancewa babu wasu bayanai a kansu na cewar su cikakkun 'yan ƙasa ne na Najeriya, da hakan kuma ka iya naƙasu ga damarmaki irin su kula da harkokin lafiyarsu, iliminsu da dai sauran kulawar duk da ta kamata a matsayinsu na cikakkun 'yan ƙasa. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa noman wake a duk shekara, ba lokacin damina kaɗai ba. A wani taro da ya haɗa manoma masu sarrafa amfanin gona da 'yan kasuwa da bankuna, masu ruwa da tsaki sun duba hanyoyin cimma manufar yaƙi da yunwa da talauci ta hanyar haɓaka noman wake. Daga Damagaram wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoton da ya haɗa mana.
Magatakardan gwamnan jihar Damagaram ne dai Malam Abdu Idrisa ya jagoranci buɗe taron masu ruwa da tsakin a harkokin wake, inda cikin Faransanci ya yi matashiya bayan barka da zuwa ga wakilan jihohin ƙasar baki ɗaya.
Les livrables issus de cet atelier.
Ya ce sakamakon taron zai taimaka ga ci gaban manoma 600,000 a kaɗan ɗinsa da suka ba da kai ga noman, inda kuma za a samu karuwa ta kaso 30 cikin 100 na noman sarƙa mai daraja, wato waken da Fasifa ta dafa. Wannan wake na fuskantar matsaloli kamar na karamcin sakamako yayin girbi, iri mai nagarta, karamcin tallafi, rashin ciniki da kuma ƙarancin dubarun kirkira.
Valorisation des innovations.
Jubabanya da ke zaman shugaban zauren shawara na Plateforme Paysanne da ta ƙunshi ƙungiyoyin mazamna karkara masu yawa a matakin ƙasa, wanda duk shekara suke faɗi ka tashi wajen ganin noma ya ɗauki sunansa a idon duniya, cewa yayi.
Kowa ya san wake ba baya take ba, don in an tallafa mata, magana abinci yana shiga, maganan kuɗi yana shiga. Ka gani akwai zancen iri ciki, ka gani akwai zancen noma ciki, ka gani akwai zancen sarrafa ciki.
Ka gani akwai kasuwanci ciki, ka gani akwai ɗaukawa, akwai adanawa, akwai ilmi ciki. Partner wani PAM, wani ZEZ, wani FIDA, dukansu suna nan. Fasifa wannan wajen miliyar 600, miliyar 600 shine Niger ya ɗauko bisa shekara 12 don a bunƙasa abinci cikin Niger. Abinci ya zama ya isa Niger, kuma wannan hanya da an ka ɗauko ita kaɗai ne za ta ba mu dama nan zuwa shekara 2 Niger sai ya kai abinci wani wuri, tunda muna da masana, muna da ƙasa, muna da ruwa. Kenan me zai hana mu bunƙasa abinci, mu kore yiwa cikin ƙasarmu?
To amma ga Alhaji Lawal Hamma, shugaban wake a Nijar, bambancin buƙatar waken ya bayyana da yadda manoman ba su gano da abin da ake nufi ba.
Wani waken akwai inda ake son shi, wani waken akwai kuma inda kuma ba a san shi. Yanzu ka ɗauki wake misali namu nan, ka ɗauki ƙasar Guidiguir, Gidimuni da sauransu, akwai waken da suke yin oloka, ina tsammani su kaɗai ke yin shi. Shi ko wake neman shi ake duk duniya. Wake irin wannan na ƙasar arewa, wake ne international, ko ina neman shi ake. In ka ɗauki wasu waken, in ba a Nigeria ma ba inda za mu sayar. Kuma waken sun maida shi kamar irin wanda muke cewa aman kare, ba a tsaya ba aka ƙididdige a ɗauki iri guda a ce an yi shi, sai ga an kwatsa da wannan da wannan a sake tahiya.
Tuni dai manoman suka fara bayyana yadda suke hangen makomar tsarin da gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiro, duba da halin da al'amarin noma ke ciki a ƙasar.
Akasari ban mu da ƙarfin da za mu iya yin gandari, kayan aikin babu. Wanda noma da muka gada na iyaye da kakanni ma ban mu da kayan aikin su. Ai dama dukkan matsalar noma da ya ja baya, 'yan kasuwa da manyan 'yan bariki inda suna noma da tun noma ya wuce wanga matsayin da ake cikin su.
In za a karwa to akwai manoma na rani wanda su ƙarhi ne ba su, amma in gwamnati za ta kama musu wallahi za a yi shi. Amma yanzu tunda har Allah ya kawo lokacin da ta gano da cewa noma na rani na wake, to alhamdulillah ƙasa ta kusa wuriya, sai dai mu ba wata ƙasa abinci ba mu a ba mu ba.
Abin jira a gani dai shine yadda masu ruwa da tsaki a harkokin noman waken za su dafa ma shirin a ƙoƙarin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Larwana Malam Hamme, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
A yayin da ƙasashe ke neman hanyoyin ƙarfafa tattalin arzikinsu, jamhuriyar Nijar ta fito da sabon tsari na bunƙasa masana'antu da ƙara samar da ayyukan yi ga matasa. Shirin na da nufin rage dogaro da kayayyakin ƙetare da kuma ƙarfafa jari a cikin gida. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da ci gaban rahoton.
A wata ganawa ce da ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Malam Abdullahi Saidu ya yi da shugabannin ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar masu shigo da haja da ƙetare, ya gabatar musu da wannan shiri da gwamnatin ta bijiro da shi na neman buɗe sabon babin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar haɗa kan 'yan kasuwan Nijar da ba su damar ƙirƙirar cikin sauƙi sabbin kamfanoni da masana'antu a cikin ƙasar, ta yadda ƙasar za ta rage odar kayayyakin masarufi daga ƙasashen ƙetare a cikin shekaru 10 masu zuwa. Kuma Malam na Yusuf Jumarau, mai baiwa ministan kasuwanci shawara, ya yi muna ƙarin haske a game da wannan shiri da gwamnatin ta bijiro da shi.
Akasarin masu kuɗinmu suna oda kayan ƙasashen waje. To wani lokaci wannan masu kuɗin namu ba su da haɗin kai. Saboda mun yi la'akari duk falar da aka ba da jihari ƙasashen waje ne ke zauwa. To an tani dokoki wanda suka ba da falala ga duk wani mai jari na ya sa shi kamfani. Za a wata gidauniya babba ta ƙasa wadda a cikinta duk kamfanukan da ake so a tsara za a tsara su, su yi ayyukansu, su bunƙasa da arzikin ƙasa, su ci alherin shi, kuma su ɗauki 'yan Nijar maza da mata aiki.
Tuni dai ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ɗin suka kawo goyon bayan su ga shirin, sai dai Malam Shebu Cambiano, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin 'yan kasuwar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ci gaba da wayar da kawunan 'yan kasuwa kan mahimmancin shirin.
Wannan dubara mai kyau ne kaya. To in an samu kirkiro su a cikin kasa duka alheri ne. Dama wani bi kasa 'yan kasuwa ba su yarda da juna ba. To abin da muke fata, gwamnati ma ya shiga tsakanin 'yan kasuwa, ya nuna babu wanda ya isa ya damfara wani, kuma domin kasa ake yin shi.
Sabon shirin bunƙasa harkokin masana'antu a ƙasar ta Nijar ya kuma tanadi taimakawa masana'antun ƙasar da ke fuskantar barazanar durƙushewa ko kuma suka riga suka durƙushe domin sake farfaɗo da su. Kazalika shirin zai taimakawa manyan 'yan kasuwan Nijar wajen ganin sun iya samun sauƙi na saka jari a cikin manyan kamfanonin ƙasashen ƙetare da ke aiki a Nijar, kamar a fannin haƙar uranium, zinariya, man fetur da dai sauransu.
Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce a wannan karo Nijar ta ɗauko hanya mai ɓillewa a game da makomar tattalin arzikinta.
To kasan ƙasarmu, mulkin harin na marigayin shugaba Jori, kamfanoni waɗanda ke ƙirƙiro sun yi 50, amma ana tahiya makirci da yaudara ta ƙasashen Turai aka ce gwamnati ya fitar ga harkar kasuwanci. Kadiba ga irin kuɗin da su Jitau suka yi, su China, Udu Musa, su Bagi Dauda, kuɗin da suke da hanya ta samun banki, ba a sa musu aƙida ba ta cewa su sa kuɗin su cikin ƙirƙiro kamfanoni na sarrafa abu. Tunda Nijar ana iya sarrafa naman nan, ana iya sarrafa wake, tumatir, albasa, ƙwaro kawai.